Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Barka da Shan Ruwa. A cikin shirin mu na Sharhin Dambe, Malam Shamsu. Shiri ne da ka zakulo muhimman batutuwa, ya gayyato muhimman mutane, mu yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu suka ko zagi ko kuma ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana yau 1 ga watan wato Ramadan shekara ta 2026. Haka zalika kamar ko da yaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassani ga wanda muka saba gabatar da wannan shirin tare da shi. Shamsu, ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na'am jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi kuma da fatan an sha ruwa lafiya.
To fuga da saƙon barka da shan ruwa ga ilahirin masu kallon mu waɗanda suke bibiyar mu, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Muna maka barka da shan ruwa, da Alhaji Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari da Baba Ahmadu Gari Mai Mota.
Dila na garin Gusau.
Na kazalika da Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu, Usman Shagari, Baban Gida Baka So A Saba, Alhaji Yahaya Baban Yara, Alhaji Murtala Mai Jaki Shansu, duka muna yi musu barka da shan ruwa. Mutanen Kano gaba ɗaya muna muku barka da shan ruwa. Alhaji Abdulrahman KB Kano, Ali Koke da wato Shamsu Gwammaja, duka muna musu barka da shan ruwa, da ciyaman Mamman Bashar Daliti.
Na'am, mai raban tuwon gaya.
Mai raban tuwon gaya. Katsina muna gaida Aminu Nesta Shamsu.
Aminu Nasta sosai. Haka zalika can mun je bambarewa.
Eh, a Nasarawa muna gaida Bambarewa. So, a ga haɗin gara kuma Coach Sanusi yana nan, ba za mu hasa mishi barka da shan ruwa ba, da shi da Buba Kiski. Mutane masu buƙatar wato memory na bancin waƙoƙin gargajiya, to na karatuttuka malaman musulunci ma shan su duka muna da waɗannan memory, musamman malamai da wato wa'azoji na da kuma lakcoci da tafsirai duka ana samu wurin mu insha Allah. Shamsu, jiya mun ɗauko magana, mun yi wato me ake kira?
Matashiya kenan.
Mun yi matashiya, masha Allah, mun yi matashiya, yau kuma za mu ci gaba. Akwai maudu'ai ta kuma huskoki da dama da ya kamata mu tattauna, Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma idan mun zo mukan ɗauki ɗan wasa biyu ko uku mu yi magana kan shi kafin mu wuce.
Wannan gaskiya
Za mu fara ne da gwarzon shekara a mahangarka, ko kuma mu fara da waɗanda sun ka bullo ga shekara sun ka bada mamaki, ko in ce sabbin taurari na wannan shekara, ko me ya kamata mu yi magana?
To muna ya fara da gwarzon shekara ɗin.
Shamsu, akwai 'yan wasa da sun ka taka rawar gani. Akwai 'yan wasa da suka yi abin a zo a gani cikin wannan shekara, suka kafa tarihi. Shamsu, akwai su ɓangaren Jamus, akwai su Gurumada, akwai su Kudu.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Idan za mu duba, kawo mana sunayen waɗanda a contender, sannan a naka mahanga sai ka bamu kai a wurinka wane ne gwarzon shekara.
To.
Eh, waɗanda kake gani kai su ne contenders a wannan shekara.
Akwai A Auta Mamman.
Akwai Auta Mamman daga ɓangaren Jamus. To.
Akwai Ali.
Akwai Ali Kanin Bello, to.
Akwai Dogon Dogo.
Akwai Dogon Dogo.
Akwai Bahagon Ramadan.
Akwai Bahagon Ramadan.
Bahagon Ali Kansila Karami.
Akwai Bahagon Ali Kansila Karami? Ta, da san gwamnati waje ko ba shi ciki?
Tun dai gaskiya ban san shi ciki.
Kai baka sa shi cikin contenders na wannan shekara ba.
A Ban sa shi ba gaskiya ciki.
Shamsu, overall idan zaka hada su gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda magana su ne za mu yi guda guda. Ko ba haka ba? Tunda kake ganin kila duk wanda kace in ka kawo hujjojinka sai ka ce ga ganin ka ga mai bi mai.
Wannan gaskiya ne.
Masu kallon mu, wannan fage ne da kowa zai iya faɗin ra'ayin shi. Idan ka ji wanda Shamsu ya faɗi bai maka ba, babu wani zage-zage, babu cin mutunci. Ka yi comment ka faɗi naka, kai ga wanda kake ganin gwarzo kuma ga hujjojinka. Saboda kamar jarabawa ce, a tara mu duk duniya a ba mu jarabawa, za ka ga kowa inda zai bi ya samu ansa ta daban. Wani zai bi hanya ta sauƙi, wani zai bi hanya ta wuya, kuma sai a zo kuma a ga kila ansa. Kuma za kuma a zo a isko ansoshin mu daban-daban, wasu su ci, wasu su waɗi.
Eh, tabbas haka ne.
To saboda haka babu wani cin mutunci, babu wani zage-zage. In ka ji magana da bata yi ma ba, ka ɗauki waya, za mu baka dama ka faɗi naka ra'ayi. Shamsu, gare ka wani ne gwarzon shekara?
Ba ai to ban ga lissafi bai.
Ok, cikin gwarzayen da kake magana.
Eh, ban gama bai.
To akwai wa?
Da kwai Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'Yan Sanda ciki.
Akwai Alasan Tau.
Da kwai Ai Kullum.
Ayi akwai Ai Kullum, to.
Garkuwar Goje, kuma akwai Shagon Kusilai.
Akwai Shagon Kosilai.
Na'am.
Cikin matasa fa?
Ko har matasan
Dogon Bahagon Zayyano cikin matasa akwai Dogon Bahagon Zayyano gaskiya ciki. Akwai Dogon na Tagaye, akwai Bahagon 'yan sanda, akwai
Na Umar Gaugawa cikin su.
Shagon Jango, Bahagon Umaru, duk suna ciki gaskiya. Bahagon Buma. Inda ɓangaren matasa ne ke.
To mu fara ta overall gaba ɗaya sama.
Na'am.
Wa a gwarzon shekara wurin ka kai a wannan shekara wa
Da har ya ce wai ina na aje Bahagon Ramadan. A Bahagon Ramadan cikin manya yake, ba cikin ba ka sa shi ƙananan mata, ƙananan 'yan dambe. To ni dai idan aka zo aka dunkule a ƙasa Gaba ɗaya aka ce min na ɗauka.
Gaba ɗayan su.
Kai tsaye wanda zan ɗauka tsakanin da Allah Autan Mamman ne.
Autan
Mamman sosai. Sosai Autan Mamman ne.
Gwarzon shekara Autan Mamman?
Tabbaci.
Shamsu, akwai criteria da dama da ake bi, bari in aza ka.
Na'am.
Yadda kila ko da ka so ka yi abin nan za ka dawo, kila ka iya canzawa ko kuma kila ka yi sticking to shi wanda ka ɗauka din. Yan sai aka ce gwarzon shekara ana duba kashe-kashen da ka yi, ana duba wace kyauta ka ci, me ka ci, wace nasarori ka samu.
Sosai.
Suna ɗaya daga cikin fa abubuwan da ake magana. Wa ka buge kuma irin su wa ka buge.
Autan Mamman ne dai na je da shi.
Mi Autan Mamman, to kai in za ka yi amfani da ita wagga criteria don misali ka ansa wagga tambaya.
Na'am.
Menene Autan Mamman?
Autan Mamman banda banda inga Alasan zan ce.
Jaruman Dambe TV
Ban tunanin cikin dai manya akwai wanda ya yawan dambe a Autan Mamman wannan shekarar ta wuce.
Yawan buga dambe.
Sosai. Yawan buga dambe.
Bancin Alasan.
Bancin Alasan.
Alasan
Kuma shi Alasan din ba ina da tabbacin ya kai Autan Mamman din ne ba.
Yawan da buga dambe.
Sosai. Duk cikin su babu wanda ya kai Autan Mamman yawan buga dambe. Sannan kuma idan ka zo a ƙasa yau babu wanda ya kai Autan Mamman kisa. Cikin wannan manyan din gaba ɗaya.
Yawan kisa da Dogon Dogon da Alasan da Ali da Ayi kullum da Jiniyo Ramadan da Dogon
Sosai. Ayi kullum da Gaba ɗaya in dai manya ne gaba ɗaya. Autan Mamman ya fi su kisa.
Nisa. Da wa da wa ya kasa.
Kafin ma ya sauƙi dai misali da ya yanzu. Dogon Bahagon Zayyano uku. Dogon Sarka. Ɗaya. Ɗaya. To, ɗaya.
Ko da sun ka zo nan garin wancan azumi ne.
Dogon
Don da shi da autan da Dogon Sarka da Autan Ebbe da abin ga tare, ina ga wancan shekara ne ko ya buge Dogon Sarka da Autan Ebbe ko farkon waga shekara ne. Ina ga wancan shekara.
Wancan shekara ne.
To
Dogon Sarka ɗaya. Shagon a Gantsare.
Eh, ɗaya.
Shagon Auren Tunga.
Shagon Auren Tunga to ina ga uku ne.
Uku.
Eh, ko uku ko huɗu ko biyar, ba dai biyu ba ne saboda Akwai Yayi dambe da shi lokacin da shi na da layan nan ga Da nije lokacin da ga babbar sallah.
A'a, ba biyu ba ne ba. Uku ne. Uku ne ba? Uku ne. Uku ne, uku ne. Ni na sani uku ne. Kisa uku.
Sai lokacin da ya bugo ne shi wannan shi Shagon Audun Tunga ya dunkule kamar bugu ne an kai.
Na'am.
Sai kuma wannan radda ya buge yayi kisa biyu.
Yayi kisa biyu kenan.
Wannan gaskiya.
Na'am, Bahagon Dage.
Bahagon Dage kisa biyu yawa Bahagon Dage.
Bahagon Alka Oje.
Bahagon Alka Oje waccan shekara ne ai ko? Bai buge Bahagon Alka Oje wagga shekara ba.
Surely.
Bai buge shi ba wagga.
Bakwai, bakwai, bakwai.
Ya yi ma bakwai kisa uku.
Akwai wannan.
Wani ne?
Don't say anything. Na san wanda ke. Akwai wanda akwai ruwan lala da geza.
Kisa guda.
Gab da ranar da za a daura mai Shaban ina ganin uku aka mai ko huɗu cikin shekara nan kawai.
Biyar.
Biyar.
Eh, biyar ne.
Yawa, Boka na dan Sama'ila.
Guda.
Ban kare ba. Bahagon bai buge fa shi ko Shaban ba ina je.
To bari in taya kashin su.
Na'am, muje.
Ko da kamanci. A shekaran jiya ya buge bare bare.
Ya buge bare bare, ya buge Wurkilili.
Ya buge Wurkilili, ya buge Dan Khalifa.
Ya buge Dan Khalifa, ya buge Bahagobiri.
Ya buge Bahagobirin Gurmada?
Eh.
Ƙato.
Eh. Ba farkon shekarar ne ba.
Anya Bagobiri ne? Bagobiri bai da da wata mamman ba nake gani. Ramadan ne ya buge Bagobiri.
Okay, Ramadan ne ko?
Eh, Dogon Messi.
Okay, sorry, sorry, na tuna. Na tuna, na tuna, na tuna, na tuna, na tuna, eh, na tuna.
Da ya kashe Buhari Shagon Yalo.
Ya buge Shagon Yalo dan Suru. Kai Dogon Sarka biyu ne ya kai mai shekarar nawa.
Ya buge Shagon Bare Bare wanda ya
Shagon Bare Bare wanda ya sama ya juyo ɗin nan sannan ya jicce. Na'am, ya buge Zazu.
Ya buge Zazu na Dan Ali.
Sannan banda yawan kisa kuma, kamar yawan damben da nace ba kuma. A wannan shekarar ina ganin Autan Mamman shine dan damben da aka samu wanda rana ɗaya ya dambe huɗu. Bayan shi babu shi. Kuma damben nan huɗu babu banza ciki. Ya bi Shagon Auren Tunga bige bakwai rana ɗaya. Ya dambe da Dogon Sharif kuma ya dambe da Wurkilili.
Rana ɗaya babu wanda ya kai Autan Mamman, babu wanda ya wannan bayan Autan Mamman. A tarihi shi ka ban ma magana na dambe. Duk ɗan damben da aka ce za a zo a ɗaura mai aure, abinda ake dubi ga mafi yawa shine sati ɗaya ma kafin ɗaura auren ko kuma kwana ko sati 2 zai bar dambe ya koma ya ɗan rage ko maɗa kafin amarya ta zo. To amma shi Autan Mamman shi yayi abin da zan mamaki kamar wasa ma. Da na ji a Dimana Abbas yana bayani, ni gaskiya wasa na ɗauki ne yake, saboda idan ka duba shi kamar mutum ne mai nishaɗi ko idan ka gan shi haka. Ba a taɓa ba, gobe da safe za a ɗaura ma Autan Mamman aure. Autan Mamman ya zo ya dambe bige boka. Tarihi in dai na dambe ne ba a taɓa ba, Autan Mamman kawai ya wannan. Kaf duniya tun da ake dambe zuwa yau ba a taɓa ba, Autan Mamman kawai ne wannan. Autan Mamman bayan shi akwai dan bayan da ya duro. Sannan kuma ana magana ta yawan faɗuwa yana da gaskiya abubuwan nan dai. To na san a Garkuwar Cindo ya bige shi.
Garkuwar Cindo ya kasai.
Bakwai ya bige shi.
Bakwai ya kasai.
A wayin dai.
Dogon Sharibu ya kasai.
Dogon Sharbi ya bige shi sosai, eh.
Da uku kenan.
Na'am.
To ka tuna. Sha'aban ya
Sha'aban Baran Isa Kasa ya bige shi can Gwagwalada.
Hudu kenan.
Hudu. Na'am.
Gurma da waga shekara akwai wanda buge na kamar Garkuwar Cindo ne kawai ya buge shi.
Garkuwar Cindo ne kawai. Garkuwar Cindo kawai bige Autan Mamman wannan shekara. Yana ganin Bahagon Alkawoji kaga ba ni shekarar nan ne.
Ba wannan shekara ba ne.
To kaga to yanzu dai akalla dai faɗuwa huɗu ne.
Faɗuwa ya huɗu.
Ba a kawo kuma wata bayan su.
Kafin ka wuce, akwai wannan ɗan dambe mai noci kai ana buge shi, ana bugu ne.
Shago Abucin gam.
Bakudi ne wanda dalilin shi sun kai faɗa ya bugi Gina.
Ta.
Ta. Duk Gwagwalada ya kashe su. Da shi da Inuwa. Inuwa kisa biyu yawa Inuwa.
Yawa sosai.
Ya kashe biyun Sama'ila.
Ya bige biyun Sama'ila. Thank you.
Ba kisa guda ba kuma.
Ba kisa.
Eh, biyu ya buge shi kuma. Biyar kenan, kisa biyar.
Biyar aka mai.
Amma wannan shin ya sunan Alaye?
Ala yawa ya bige Alaye.
Ya buge Alaye.
Sosai, shi dama shine nake so.
Ya kashe Sangon.
Ya bige Sangon. La ilaha illallah. To ni na gama ma magana.
Ya Muhammad.
Amma ne Ya ga
A'a, ai magana ce ba wai magana dariya bace. Ai ni na tuna ma ne. Duk kai
Kana ji na da kyau. Ah, it's a very nice idea.
Ya buge shi ba shagon.
Abin da nake so in ƙara da shi shine nan. Duba da Autan Mamman, ko bayan dambe wanda ya kisa waɗanda babu kisa. Ya yi dambe ba ɗaya ba, ba biyu ba da ɗaya Laskido. Wanda hanna cikin garin Sokoto an yi.
An yi ta yi gaskiya.
Autan Mamman kuma still ya wata bajinta duba da damben su da Bago Alkawoji ba ƙaramin dambe ne ba. Wanda ya zo Sokoto. Wani babban abu wanda kamar idan ba ga Alƙalan Bello ba ba a cigaba da yin shi ba. Ya zo Sokoto har ya bar Sokoto a tada Autan Mamman mutum ya zo ya kama shi, babu mutum ɗaya da ya zo ya kama Autan Mamman dambe. Saboda wannan Skido wannan ba kama shi ya yi dambe ba.
Gaskiya ne.
Rashin yadda zan yi ne saboda cikin mota ɗaya suka zo.
Gaskiya ne.
Wanda ina da assurance cewa lokacin idan da a ce akwai abokanan damben shi, wallahi ba zai dambe da yaran Skido ba. An samu su dambe da Bahagon Alka Oje wanda ya yarda kuma ya shigo cikin shirin shi ya kawo gari ya zo ya tsaya. Yayin da aka diba Bahagon Alka Oje ya cika mai gashi iska a wannan lokacin. Wannan yana daga cikin manyan manyan abin da dole ka jinjina mai. Haka zalika an samu dambe da Garkuwar Cindo Abuja ranar Aja Ramadan ne. Yayin da shi ya fito garkuwa bai nan. To wa'annan dai duk na cikin nasarorin da wanda insha Allahu bayan Autan Mamman babu wanda zaka iya kawo min wanda ke da kwatankwacin wannan. Ko ga kisa maybe sai dai a samu wanda ya rabi. Lallai. Sannan wani babban abu shine Autan Mamman ba yanzu zaka ce mai wai yanzu ya taso yake jin ƙarfi ba. A'a. Autan Mamman har ya ana dibin cewa ma ya kamata a ce ya haƙura dambe ya bar dambe ya zo ya wannan aikin. Sannan kuma Autan Mamman ya yi dambe da matasa waɗanda ana ganin cewa gashi ai yanzu ya buge Sangon.
Haka.
Kisan da ya masa Sangon irin damben nan ne wanda matsoratan dambe ke ce mafaɗuwa zuwa take hannu ne kai Sangon. A shekarar nan duka still babu wanda ya kyawawan kisoci wanda Autan Mamman ya yi. Sangon ɗin nan ya yi alwashi kowa sani akan Alƙalan Bello da Alasa ya bige su. Amma kafin ya kawo nan sai da Autan Mamman ya mai shaida. Kuma har yau ban ji ya faɗi wata magana akan Autan Mamman ba, kuma ban ga ya taka mota a matsayin na ɗan tashi ya ce ya je Kano ne neman Autan Mamman ya dambe da shi ba. An yi ma Autan Mamman alwashi, madambata ne abokanan dambe ne mutum huɗu.
Haka.
Suka je kai kai dole a kyala Autan Mamman ma kawai malam. Suka je babu wanda ya bige, babu wanda ya bige shi, shi kuma gaba ɗaya ya bige su.
Shamsu.
Kisan kuma ba ma ɗaya ba.
Wane ne na biyu duba da lokaci?
To.
Na biyu. To. Rigima kenan.
Ina ganin kamar Dogon Dogo ne Shamsu.
Lalle abin da nake so in ce kenan, saboda dogon
da Autan Mamman ma inda za a kawo kusa kusa.
Saboda Dogon Dogo, kamar bayanin da kai, akwai wani abu da mutum ke ci, ya ci mota a Argungu, kuma ya shi ya kai final na damben sarauta.
Kwarai da gaske. So kaga in ma aka
Sannan Dogon Dogo ina ga faduwar shi dai Faduwar Dogon Dogo biyu ina tunani.
ana iya cewa ya hina.
Uku uku.
Ta.
Ai kullum Musan Alƙanan Bello. Alƙanan Bello.
Su dai sun
Su kaɗai suka bige Dogon Dogo wannan shekarar gaba ɗaya.
Uku yayi.
Faduwar shi uku.
Against faɗuwar Autan Mamman biyat.
Against faduwar Autan Mamman biyar.
Ya ci mota kuma ya kai damben final.
Sosai.
Against Autan Mamman da bai yi ko guda ba.
Sosai.
So kaga ko anan a criteria ta judgment ya kamata a aza Dogon Dogo kan Autan Mamman Shasu.
Da ba gaskiya bane ba. Ba gaskiya bane ba. Ai na kawo wasu abubuwa bayan wannan.
Ta.
Autan Mamman na ce ma yawan kisa.
To bari mu duba mu yi comparing and contrast.
Yawan kisa, bari ka ji to, yawan kisa. Sannan kuma yawan dambe. Bari in baka misali.
Ta.
Dogon Dogo kwanan nan da ya je Lagos ya yi wannan ƙoƙarin wanda na yaba. Amma kwanan bayan da aka fito, kafin ya zo ya dambe ɗin nan da ya fara bige Alasan Amaraba. Insha Allah ya kai wata ɗaya bai nan. Bai dambe ba.
Duba kashe-kashen da
Bayan da ya bige shi kuma bai sake dambe ba sai ranar da ya bige Alasan.
To.
Amma shi Auta neman dambe yake, ba ka neman dambe ba, a rana sai dambe huɗu.
Mu yi breaking down na kashe-kashen Dogon Dogo Mai Takwasara.
Na'am, haka ne, haka.
Ya yi mashagun Kosila ya kisa huɗu.
Kisa huɗu ya mashagon Kusila sosai.
Haka ne, ina ga babu gaddama ko?
Tabbaci tabbaci, ya bige Alƙanan Bello.
Ya buge Ali Kanin Bello.
Na'am.
Yawa Musa biyu.
Yawa Musa biyu, yawa Alasan biyu.
Yawa Alasan uku. Da yawa Alasan biyu, sorry, ba uku bane.
Yawa, ya bige Jiniyo.
Ya buge Jiniyo Ramadan kisa biyu.
Ya bige Ai Kullun.
A'a, ni ba ni cikin wannan magana.
Ta Ai Kullun. Ah, to ai ni babu ma wanda ke against din wannan ne ba ba duniya ai.
Ban keja in an yi shi gaskiya.
Ah, shi ne nace ba duniya ba ma.
Da Bahagon Tabara da Ayi Kullun ni na cire su ciki. Ga magana ta gaskiya. Duk duniya ta sani.
Ai, inda haka ne.
Masu kallo kamar ba su san abin da suke ba.
Tabbas, kana ji da kyau. Bari ni ina against din wannan ai ni daman. Ka san abin da yasa na san shi? Lokacin sai mai ta magana nace babban takaici na wannan kejar da aka buga kuma a zuwa ce an tsaya yau, idan fa Ai Kullum ya tada ma Dogon Dogo hannu da Dogon Dogo tada mai zai kuma sai gashi na ji Dogon Dogo na faɗin cewa magana cewa keja ce magana banza ce, shi bige shi yayi.
Shi buge shi yayi. To ya buge Ai Kullun ko? To shikenan. Na ji ya buge Ai Kullun. Bari mu dawo, akwai wasu da yawa.
Wanda ya bige? Ya bige Dogon Carki, kisa na yawa Dogon Carki.
Yawa Dogon Carki kisa.
Ya bige Bago Alin Tarara.
Ya buge Bahagon Alin Tarara.
Ya buge Bahagon Inda.
Mana uku.
Na'am.
Yawa Bahagon Inda kisa guda.
Na'am.
Nan Sakkwato.
Nan Sokoto sosai.
Yawa Dan Ali Zaki kisa Kana ji na da kyau?
Kisa biyu sosai. Na'am.
Yawa Dogo Dan Zakalkala kisa uku.
Na'am.
Ya yi mai biyu Lagos, guda Kano.
Na'am, sosai.
Haka ne, shin ban yi kuskure ba?
A bakai ba.
Ya kashe Dan Yalon Tula Sakkwato.
A ba kisa bane ba wannan.
Ba ba da shi ba ko?
Ba ba da kisa, ba kisa bane.
Ba ba suwa ba. To jama'a gafarce ni, ba ba da kisa ba.
Ba kisa ba. Le.
Ya kashe bancin Dan Yalon Tula, da Allah ku tuna min wannan gudan. Ya kashe Dogon Messi Sakkwato.
Na'am, eh, sosai, tabbas tabbas.
Kana tunawa da ya kashe?
Eh, sosai, ya bige Dogon Messi Sokoto.
Ya yi masa, ya kashe Sakwara.
Ya bige Sakwara.
Ya kashe
Ya bige Dogon Baura sosai.
A nan Sakkwato ya kashe Dogon Baura. Duk nan mai yawan bannan da yayi.
Ina Sokoto ce. Eh, ai
Dogon Dogo sai a ce sai a ɗauka kamar wasu wurare ta yayi waɗanda.
Wallahi da Sokoto ne. Sokoto ne.
Tashan Dogon Dogo na Sokoto.
Ainihin mutakawar jarun ta kashe sosai ma.
To mu je Kano. Can Kano.
Ya bige Shagon Babba.
Ya buge Shagon Babba, ba kisa guda ya mai ba.
Na'am.
A'a, Shagon Kosila.
Ai an ce huɗu.
Bancin Shagon Babba ya kashe Shagon Bare-Bare.
Na'am.
Kana tunawa?
Na'am, sosai.
Mun sa Jiniyo Ramadan.
Eh, mun sa Junior Ramadan can, mun sa Ai Kullun can ai.
Kusan su aka kashe kashen da ya Kano kenan, sai dai kila wasu in an tuna muna waɗanda mun kamanta.
Su ne kashe-kashen da ya yi. Na'am. Sosai.
Mu je Marabayanya.
Na'am.
Nan ne ya kashi Dan Aliko?
Eh, kisa biyu, eh, sosai. To an faɗi su kuma ɗazun.
Eh, an sa shine nake son mu kada mu yi kuskure.
Na'am.
Bancin Dan Ali da Alasan.
Da Junior.
Da Jiniyo, a bai kashe shi.
Okay, bai jikira bai bige Junior ba.
Kano.
Dan Ali ne da Alasan su ne biye.
Bancin su bai buge kowa Maraba.
Babu wanda ya bige. Su kawai ya bige Maraba.
Ku tuna dai.
Su kawai ya bige.
Ya yi dambe da Ushu ba kisa ko?
Eh.
Haka ne. To, yana yiwa idan an samu wasu a tuna mana Argungu ya kashe Shagon na Dada.
Argungu, eh, ya kashe Dogon Sisko kuma ya buge Bahagon Jamilun Bange final.
Kashe Bahagon Jamilun Bange.
Eh, sosai.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne sosai.
So in an ka duba kashe kashen gaba ba sai na Auta Mama yawa ba shasu.
A ba su yi cewa ba.
Don uku ukun da yayi.
Shi ma wancan akwai wanda ba a saba, wanda da aka zo aka zauna sai an gwagwalo sosai da ma ba kaɗan ba.
Sai an tuna su sannan a kawo su.
Sosai.
Ta. Shamsu, mun ji dogon dogo. Jama'a, kun ji fashin bakin da mun kai, hukunci na saura ya rage gare ku. Ba mu ce dole abin da mun ka faɗi shi shine abin nan ba.
Ni fa babban issue ɗina shine ma a na adashi ya ka ji yawan damben shi da na gaya ma.
Eh, ya ba a haɗa.
Sannan kuma Yawa, sannan kuma rana ɗaya fa ya yi dambe huɗu, ya yi kisa biyu cikin dambe huɗu. Sannan bayan haka Ya buge tanki mugun kisa kuma.
Ya kashe Alin Ali. Ya kashe Alin Ali gaskiya.
Bayan haka an yi ma Autan Mamman alwashi mutum huɗu, duk ya bige su. Autan Mamman sun cikin wannan shekarar ya aji tarihin da wani bai taɓa ajiyewa ba. Za a ɗaura mai aure gobe, ya yi dambe kuma ya buge boka.
Sannan duk wani matashi na misali, In dai ya yi dambe da Autan Mamman, ina ga babu wanda bai buge.
Yawa, sannan mata thank you. To sangon yanzu gani ake dan tashe ne, ya bige Alasa, ya bige Alƙanan Bello.
Bari Shekarar nan akwai wanda dogon dogo ya raga wanda bai buge ba a Jamus ko Kudu?
Autan Mamman ya bige shi. Eh, to ni akwai shi gaskiya guda.
Wani ne?
Akwai shi.
Wani ne?
Ai kullum da ni wallahi wannan kisan ba kisa ne ba.
Ya kashe dogon Cisco a
Ya bige dogon Cisco a Argungu, semi final ne ai.
Sai wa? Sun yi ayin haɗa su da Silaka dai dambe bai yiwu ba.
Kai, ya rabu nan da bagon manta ai.
Ya dambe da bagon manta.
Bai buge shi.
Ka faɗi gaskiya ba ban yi. Ya kashe Shekara ba.
A'a, ba shi ne ba. Ya rabu da na gauna na Sokoto.
Lalle bai kashe sha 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 kuma wayanda ka sa su.
Ya rabu da na gauna na Sokoto bai kashe shi ba still.
Amma ya kashe shi ai.
Ya buge shi Argungu.
Wannan kaga ba a ce.
Eh, ba a san ya
Shi ba duk wanda ya kamata ya kasa. Kuma ya dambe da bahagon Sha'aban bai kashe bahagon.
Bai buge ba sha bagon Sha'aban ba sosai Kano.
Eh, a ba Kano.
Ba Kano ba ne ba, Gwagwalada ne.
A'a.
Didi.
Birnin Kebbi. Nan gida ma Birnin Kebbi an kai da.
Okay, eh, a ya buge Sha'aban kisa ɗaya. A'a, ya buge shi Kano. Sai dubo Birnin Kebbi.
Eh, sun yi draw a Ya kashe Ya kashe Sha'aban.
Sosai. Ya buge Sha'aban. Ban ma san shi da zan ba ai.
Eh, to ban sani ba ko sun yi dambe da biyu, ba su yi dambe da biyu ba.
Ban ga masa da biyu ba gaskiya.
Kuma bai yi dambe da bakwai ba.
Eh, to amma ina zuwa.
Kusan in ce
Ya ta duro shi da ai kullum bayan ma wannan sun yi ta duro da ai kullum, wanda cikin kwanakin nan ma wurin duro nawa aka yi wai.
Eh, sun yi
Suka yi.
Eh, Lagos sun yi draw uku.
Duro uku suka yi, yanda maraba yanya na san sun yi na farkon nan, wanda dai shine kamar wani tashin hankali da ya yi ta duro da Alasan still wannan shekara da.
Shekarar gaba ya kashe Muslim na ɗan digiri. Ya kashe Garkuwar Dutse. Ko waccan shekara ne? Lalle sun kuma maimaita, a'a, waccan shekara ne.
Waccan shekara ne gaskiya.
Da Muslim ko?
Waccan shekarar ne.
Eh.
Wanda ba zan mance ba, shi Muslim sai da ma ya ta ikirarin zai zo har zai zo Waccan shekarar ne gaskiya, amma in dai wannan shekarar ne, Autan Mammani dai shi ne ɗauka gaskiya.
Gaskiya, eh, ƙwarai. Mu diba yawon da kowa yayi.
Na'am.
Sai mu ƙara jojin kuma tsakanin su. Duk da ka san duk criteria ne.
Na'am, sosai.
Dogon dogo ya zo Sokoto.
Na'am.
Autan Mamman ya zo Sokoto.
Na'am.
Dogon dogo ya je Maraba. Autan Mamman ya je Maraba amma bai daɗe irin kamar yadda Ko ba gaskiya ba?
Na'am, sosai. Haka ne, zahiri.
Dogon dogo ya je Didi.
Na'am.
Ya yi dambe da Alasan, ya yi dambe da ya kashe dogon shege mota.
Okay, nan daidai ko?
Eh.
Eh, hakan ne. Haka ne.
Ya kashe dogon shege mota.
Na'am, sosai.
Kusan in ce kashe kashen dogon dogo na fahimci sun yi na Autan Mamman yawa. Shams. Ya kashe dogon shege mota.
Na'am.
Eh, sun yi duro da shi da
Saboda ni ba ga ba Shaban wa guda ka dai san ko nawa kike Shaban ko?
Kisa biyar ne ga Shaban.
To dogon bagon Zayano huɗu.
Huɗu, wannan gaskiya ne.
To da haka kai tunanin cewa wai wallahi yana da gaske.
Eh, to biyan Sama'ila huɗu aka yi an shi ma.
To Shine nake so ya nuna ba, wallahi ta Mamman ya yi yawan kashi kashi.
Gaskiya.
Autan Mamman ya fi yawan kashi kashi.
Wannan bakwai nawa a saman kan bakwai? Nawa a saman kan bakwai?
Huɗu.
Huɗu a saman kan bakwai shi ma ko?
Sosai. Huɗu, huɗu.
Taw.
Huɗu, biyan Sama'ila biyu.
Biyu a biyu kusan huɗu na a sama.
Hudu.
Ah, huɗu aka kan Huɗu akan biyu gaskiya.
Hudu. Hudu. Wallahi huɗu ne, ina da su huɗu.
To, jama'a, kada mu ja mu dakata ko mu dan kara. Mu dakata zuwa gobe ko mu kara.
To ni dai- Akan ni dai, kana ji, akan ni dai abin da state ɗin nan da na tsaya. Saboda idan kullum da ka yi mutum zai magana, ya tsaya dubi magana ya adalci akan ta.
Gaskiya ne.
A zuwa duba ƙasa. Autan Mamman ya ina tunanin kyautar zaton cewa a shekaran nan, misali, ko a matasa masu ƙarfi ba a Autan Mamman ba a yi shi bige matasa masu ƙarfi ba.
Gaskiya ba a yi shi ba.
Dogon Bahagon Zayana kisa uku.
Gaskiya. Buhari shagon yalo guda aka yi shi ba gaskiya.
Buhari shagon yalo ɗaya.
Shagon a gantsare.
Shagon a gantsare.
Dogon sarƙa.
Dogon sarƙa, shagon auren tunga.
Zazu.
Zazu.
Biyu.
Bakwai.
Bakwai.
Duka matasa ne ba ce.
Dun bakwai Dole ka sa bakwai. Ba da jimawa ba a yama Bahagon Zayyanu kuma su guda.
Eh, zuwa
Dogon Bahagon Zayyanu nan Kano.
Zuwa guda.
Ba a yi shi bige matasa ba.
Gaskiya.
Duba da cewa fa shi ba tsarin su ba ne ba. Yana sama da su ne.
Gaskiya.
To lalle lalle wa'annan dai guda biyu din. Insha Allah duk wani abu da za ka kawo yana bayan autan Mamman da Dogon Dogo.
Ta.
Wannan shekarar.
Wannan
Amma in ka ce mun matashi, to lalle lalle ni dai
Ba za mu je ba kan matasa ba. Ai akwai ka ce akwai Alasan, ba mu yi magana Alasan ba, kila ma mu yi magana Alasan mu zo da Za su kila.
Ka san akwai wata, a'a. Akwai wani abu ɗaya. Alasan zai shigo ciki. Amma akwai wani abu da ya zo wanda kamar in ce ma shi ya dagula lamarin.
Ta.
Na wasu kisoshi da aka jero ma Alasan. Su suka lalata wannan lamarin. I hope you understand what I'm saying.
Na fahimce ka, Uga Shamsu.
Jero ga jarumi dan dambe irin Alasan, jero kisa uku lokaci ɗaya.
Hudu ne.
Hudu lokaci ɗaya.
Gaskiya.
Ba ƙaramin nakasu ne ba. Wanda shi kanshi yana daga cikin abubuwan da ke jamu damun
Ka san da yasa nace maka huɗu? Bahagon Alika Oje don Dogon Dogo biyu ne ba uku ba. Sai Buhari Shagon Yalo kisa huɗu an kai mai ƙarshen ƙarshen shekarar ka.
A'a, ya buge Sangwam, Sangwam ya buge shi.
Eh, ka to ka gani bai kusa kisa biyar kaga,
Shi ne nake gaya ma. Eh, to kaga shi wannan yana daga ciki, duk da shi fa an sa gasa ya ci na mota na Sokoto.
Za mu dawo mu gobe in Allah ya kai mu Shamsu za.
Kisan da aka ma Alasan bayan wannan su ne kisan da aka ma Alasan.
Shagon Audun Tunga ya fara buge shi dai a wannan shekara.
Kuma Alasan kafin Dogon Dogo ya zo, Alasan ya fi kowa tsayi, daɗewa tsayi.
Gaskiya ne.
Amma dai a yanzu a ƙasa misali, tsakanin da Allah babu wanda ya kai Dogon Dogo daɗewa tsayi.
Gaskiya ne. Amma shi kuma bambancin su da su, akwai lokacin da ɗauka dambe yana yawan zuwa gida.
Yawan su kuma yawan dambe shi kuma baya yawan dambe.
Ka san al'adar gurma da sun ce duk dandamin da ke zuwa gida ba a yi mai. Kuma ka gani Lokaci ya kuma ya ƙara jaddada haka.
Yare lokaci ne dai kawai. Wallahi lokaci ne kawai. Shine magana kawai.
To Shamsu, za mu dakata kan waɗanga gobe biyu. Gobe za mu tashi kan Alasan da ayi kullun din da kai magana.
Sosai.
Kowane sai mu ga menene wace rawa ya taka.
Sosai.
Eh, za mu duba Bahagon Zayyanu.
Saboda ai kullum duk yadda mutum ke tunanin lamarin ai kullum ya wuce nan. Saboda gobe in mun zo Allah ya sa muna rayu. Har kisoshin da shi ai kullum waɗanda aka yi mai waɗanda akan laifi kaza aka mai su ba a fiyan ƙarfi ba. Duk za mu zo mu yi magana da kansu insha Allah.
Duka duka nan ma haka ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci, a madadin abokin aiki na Shamsu Shagon Hassan Niga na Buba Kiski a Kudu.
A'a, a'a.
Sai ni Al'amin Sakkwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Kasance tare da mu gobe. Akwai mai zafi wallahi, yau su matabi ne wasa ne aka ce faɗin girki yau.